أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. A bayan mun ji bayani akan abubuwan da suke faruwa a social media, a hanyoyin sadarwa, na gaugawan mutane ta hanyar yada labari ko faɗin magana ba tare da sun yi bincike sun tabbatar da ita ba. Mun ji duk abubuwan da suka gabata a darasin da ya gabata. Da haka dai wato sai ya kawo mu a nan wurin, yake cewa ita dai gaugawa duka yadda ta kasance za ka isko ta abu zargi ce. Mahi yawanci gaugawa abu zargi ce, tana kawo abubuwa na zargi galibi. Da haka ita wato gaugawa a cikin al'amari to abu zargi ce. A nan wurin ce mana misali a cikin magana ne ko kuma a cikin rubutu, ka faɗa ne ko ka rubuta ne, ko kuma ya ce gaugawa a cikin tuƙin mota. A matsayin misali, mutum na tuƙa mota sai cika gaugawa, shi yana ƙoƙari ko da yaushe ya kai inda za shi, yana so sai ya cimma inda yake son zuwa, ba zai bi a hankali ba. To za ka isko ya ta samun matsala a tahiyar shi. Misali, mutum ya taho yana cikin mota yana ƙoƙarin wato za shi wani wuri, yana so ya saurin kaiwa, ya kamata ya minti wato 30 sai yake so ya kai a minti 15, ko ya kamata ya awa 1 a hanya sai ya ce cikin minti 30 yake so ya kai, sai ya ta gudu, ya ta gaugawa, ya ta gudu na hita hankali. To kaga cikin wannan gudun nashi da gaugawa tashi zai iya wato wani abu na mota shi ya lalace ko ya cire, ko kuma ya kai wani abu karo, ko wani abu ya gilmo mishi ya buge shi da sauransu. Duk abubuwa suka iya faru ta dalilin wannan. Wanda in har yana tafiya sannu sannu, ko da wani abu ne ya cire a motar shi, za a samu wato ta zo mishi da sauƙi. In ma wani abu zai buga, zai buge shi da sauƙi. In kuma lalacewa wani abu ya yi, wato dai zai zo mai da sauƙi ta duk yadda abu ya kasance. Amma yana cikin gaugawa sosai, to za ka isko duk abin da zai buga zai buga da ƙarfi ne, ko in kuma zai wato wani abu zai cire, wato zai iya zo mishi da haɗari mai tsanani misali. To za ka tuƙa mota, musamman a yanzu da mutane suke tuƙa motoci a wurare daban-daban a cikin garuruwa, to ya kamata mutum yana bi a hankali, yana taya sannu-sannu ba tare da ya gaugawa ba. Kamar da muka ji a darasin jiya, wato gaugawa, wato an ce sannu-sannu ba ta hana zuwa. In ka bi sannu-sannu a hankali ba zai hana ka kai inda za ka ba. Wato an ce sai dai a daɗe ba a kai ba, ko sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Dan ka tsaya a hankali ba zai hana ka kai inda za ka ba, sai dai kawai za ka ɗauki lokaci. A madadin ka kai a minti 30 sai ka yi awa guda cikin hankali kwance cikin natsuwa, yi ma ka kai cikin minti 30 a gudane, wato ka kai karo ko wani abu ya faru ga hanya misali. To ya kawo mana misali a cikin tuƙin mota, ko da tuƙa mota kake, ka bi a hankali, kada ka zama mutum mai gaugawa, kana ƙoƙarin tafiya kana wuce ƙa'ida ta tuƙi, kana so sai ka wuce mutane, sai ka yanka su, sai ka riga kowa kaiwa. To irin wannan ne sai ka isko in haɗari ya samu, sai ka isko mutane sun yi haɗari mai wato mai haɗari sosai, mai girma. Domin in mota ta kai karo, za ta kai karo sosai, ta lalace, ta bugi abin da ta buga, ƙila wanda a ciki ma ya halaka kenan. Amma in kana bi a hankali, ko da haɗari ne Allah ya ƙaddaro maka, sai ka isko ya zo maka da sauƙi, ƙila abin da ka buga ya samu wato bai halaka ba ko bai nakasa ba, ya zo mishi da sauƙi, kai ma abu ya zo ma da sauƙi. Amma ka zo da ƙarfi ka bugi abu ko wani abu ya faru cikin tahiya, to kaga akwai yiwuwar wato abun ya tsananta kenan. Da haka dai sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe wato ba a kai ba. Da haka dai bi a hankali a cikin kowane al'amari abu ne mai kyau, gaugawa kuma wato abu ce abun zargi a kowane lokaci. To mun ji cewa a rubutu, a magana, a tuƙin mota, ya ce ko kuma yin wani hukunci a wani al'amari, duka shi ma zai iya zamo abun zargi idan an yi gaugawa a cikin shi. Ya ce ba za ka samu wani lokaci ba wato da za a taɓa yaba ma mai gaugawa a cikin shi. Wato duk abin da wato za a yaba maka ka gaugawa a cikin shi abu guda ne. Ya ba misali a matsayin inda za a yaba ma gaugawa a cikin al'amari, to bai wuce wuri kaɗai ba, za mu ji a ina ne. Mun dai ji cewa a kowane lamari gaugawa abu zargi ce, ko ana zargin gaugawa da masu gaugawa. Ya ce sai a wani wuri kawai wanda in ma za a yi yaba ma wanda za shi gaugawa, to bai wuce a wannan wurin ba, wanda shi ne wato wuri na aikin alheri. In har aikin alheri ne za ka aikata, Wato wani alheri ne za ka wanzar da shi, to nan wurin ake son gaugawa a ciki, kai sauri ka aikata shi. Misali, kana so ka gina masallaci, Allah ya baka kuɗi, ya baka wadata, to a nan wurin ba za ka yi nawa ba ko ka ɗora jinkirta, saboda shi aikin alheri ne. Shi kuma duk lokacin da aikin alheri ya zo, to shedan yana ƙoƙarin hana ka. Shi yasa ai muka ji cewa ita gaugawa, wato a wani lokaci an ce aikin shedan ce ko shedan yana son ta, to amma a wurin aikin alheri nan wurin zai zo ya yi ƙoƙarin hana ka ita. Da haka ba zai bari ka yi gaugawa yin aikin alheri ba a nan wurin, tunda alheri za ka yi zai yi ta ƙoƙarin hana ka kare ya wato ka samu damar yi. Shi yasa duk inda gaugawa take an zarge ta, sai in aikin alheri ne. A matsayin wato misali da ya kawo mana cewa da za a yaba ma gaugawa ko masu gaugawa bai wuce a wannan wurin kaɗai ba, wato shine wurin aikata alheri. Domin aikin alheri an yi son ka yi sauri ka yi shi, ka yi gaugawa yin shi. Misali, za ka yi aikin alheri, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ko ka ɗauki nauyin wasu marayu su yi karatu, ko ka tallafa musu, ko ka taimaka ma wani miskini. Duk aikin alheri, abinda duk za ka yi a matsayin taimako aikin alheri, to kada ka ce bari in jira har a jima ko sai gobe ko sai wata rana, kana ta gobe gobe sai ka kai haka wasa, sai shaiɗan ya tsaida ka, shaiɗan ya tauye ka, wato ya hana ka ƙoƙarin aikatar da shi. Amma lokacin da ka sa niyya aikata alheri, to nan wurin ana so ka yi gaugawan yin shi. To kaga a wurare da dama za mu ji an zargi wato ita gaugawa da sauri da gaugawa an zarge shi, amma a wurin aiki alheri kuma ko da a shari'ance za mu ga cewa an yi son wato gaugawan shi. Misali da muka ce aikin alheri, abin da ya shahi taimako, abin da ya shahi wani aikin ibada, za ka aiwatar da wani abu kana so ka yi, to kada ka tsaya jinkiri cewa sai gobe sai jibi, a ka je ka wanzar da wannan lamarin domin aikin alheri ne. Shi kuma shaiɗan in dai aikin alheri ne, to nan wurin wato zai bar maka wato gauga a nan wurin, ba zai sa kai gauga ba, zai yi ƙoƙarin tauye ka kada kai gauga yin shi. Amma duk abin da yake saɓanin alherin, wani abu ne na daban, wani hukunci ne za ka zartar, a wani abu ne za ka yi, zai yi ƙoƙarin tura kai iza ka dan kai gaugawa yin shi, saboda shi kullum abin da yake so zura ka kai abin da yake ba daidai ba ne, ka yi abin da yake ba mai kyau ba ne, shi yasa zai ta tura ka kai gaugawa. Amma a wurin lamari na alheri bai so kai gaugawa. To da haka in dai za a yaba ma gaugawa ko sauri ko wato isar da abu da gaugawa, to bai wuce a wurin aiki alheri ba, shi kaɗai ne. Da haka mun ji misalai daban-daban cewa a wurin magana, a wurin aiki, a wurin rubuta abu, a wurin faɗar shi, duka ba a son gaugawa yin abu ba tare da ka bincika shi ka tabbatar da shi ba. A wurin tuƙin mota, a wurin wani ayyuka, a wurin wasu abubuwa, duk al'amarin da kake yi kai ƙoƙarin bin shi a hankali, kada ka yi gaugawa yin shi. To a nan sai ka mana illa wani wuri guda kaɗai, wanda shi ne wurin aikin alheri. Shi aikin alheri a kullum ana son gaugawa yin shi, saboda lokacin da kai jinkiri za ka iya samun kasala, ka ji gajiya, ko kuma ka ji ƙiwayyen abun, kuma shaiɗan ya zo ya zuzura ka, ya tauye ka, ya hana ka yin wannan abun, saboda ya san alheri ne. Shi kuma shaiɗan baya son aikin alheri. Amma duk abin da yake abu ne wato ba shi ba na alheri ba, to nan za ka ga gaugawa, shaiɗan ya zo yana zuzura ka. Misali yanzu a wurin saɓo, duk lokacin da mutum shaiɗan ya zura shi wani aiki na saɓo, to za ka ga zai ƙoƙarin tuttura shi, ya zuzura shi da gaugawa ya abu. In sata mutum za shi yi, shaiɗan ya ta nuna maka hanyoyi na cewa ga yanda za ka bi, ga yanda za ka bi, ka bi haka cikin lokaci ka yi abun ba a sani ba, sai ya zuzura ka, sai ka je ka aiwatar. Nan bai sa ka yi nawa, wato zai sa ka yi gaugawa a wurin. In wani shaye-shaye ne kana so ka yi shaye-shaye, shaiɗan na zuzura ka, sai ta nuna ma hanyoyi, ta nuna ma dubaru ta yadda zai zuzura ka, ka je ka aiwatar da abun ba tare da ka gano ka yi tunani akan illa abun ba da wato haɗarin shi da abin da zai biyo baya. A zai zuzura ka dan ka yi gaugawan shi. Haka kuma wato in wani saƙon ne na daban, duka zai tuttura ka, zai zuzura ka dan ka je ka yi sauran aikata shi. Amma da an zo aikin alheri, mutum da kanshi zai iya gane wannan wato a yanayi na ɗabi'a. Duk lokacin da ka so wani aikin alheri, za ka isko kana da kasala yin shi, kana da ragganci, kana da gajiya, wato kana jin ƙiwa. Da ka ga aikin alheri sai ka ji wahalar yi, sai ka yi ta gobe gobe, ka yi ta sai an jima, ka yi ta nawa, ka ji ba ka son yin shi, saboda shaiɗan a nan wurin zai hana ka ƙoƙarin aikata shi, yana so ya sa maka nawa, ba zai bari ka yi gaugawa ba. Amma duk inda wato yake saƙo ba aikin alheri ba, to kuma za ka ga wato sauran abu, za ka ga zuciya da shaiɗan wato suna zuzura ka cewa sauri ka yi kaza, ga shi nan ka yi sauri kamin lokaci kaza ka yi kaza, sai su ta zuzura ka, sai ka ga ka gaugawa aiwatar da wannan. Da haka dai A wurin aiki alheri ana son yin gaugawa, amma a saɓanin wannan ba a son gaugawa.